Manyan ƙalubalen da wato ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar suke fuskanta a daidai lokacin da wato suka fara ƙoƙarin ƙirƙirar kuɗaɗen kansu, da kuma wato batun yadda suke ƙoƙarin haɗa kai domin yaƙar wato masu tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara, da za a iya cewa yanzu haka suna fuskantar ƙalubale ƙwarai da gaske daga ƙasashen Faransa da kuma sauran ƙasashen da wato suke gaba da su, musamman ma wanda suke cikin haɗin gwiwa wato na ƙungiyar nan ta ECOWAS. Za a iya cewa dai ana fushi da waɗannan ƙasashe a Mali, Burkina Faso da kuma Nijar a sakamakon wato irin yadda suka fara ma'ana yunƙurowa suna ƙoƙarin ƙwata ma kansu 'yanci. To sai dai za a iya cewa ƙasar Mali na ɗaya daga cikin ƙasashen Afirka da suke da ƙarfin wato a soji ko kuma da wato za a iya cewa manya-manyan makamai a idan aka cire ƙasar Najeriya. A Najeriya a Afirka kusan ita ce ƙasar da take da manya-manyan sojoji ko kuma ƙarfin soji wato na ƙarƙashin ƙasa ko kuma abin da ya shafi wato sojin ƙasa. Sai dai wani abin mamaki yadda sojojin wato yankunan waɗannan ƙasashe suke fin Najeriya taɓuka abin a zo a gani, a musamman ma ta fuskar tsaro ɗin. Idan muka ɗauki jamhuriyar Nijar, za a iya cewa a duk da tana fuskantar matsaloli, amma a sojojin nata suna ƙoƙari ƙwarai da gaske ta hanyar abin da ya shafi yankunan Difa da sauran wurare da ake samun tayar da ƙayar baya. A kasancewar za a iya cewa lamarin na tsaro yana da bambanci da irin ƙasashen Najeriya. To ita ma haka Mali tana da irin waɗannan ƙarfin soji, duk da dai tana fuskantar ita ma masu tayar da ƙayar baya a yankunan Sahara. Cikin dai ƙasashen nan guda uku, kowace ƙasa na fama da irin wato matsalolinta. To sai dai babban dalilin da ya sa ake ganin cewa hakan na iya kawo ƙarshe a dalilin haɗin gwiwar waɗannan ƙasashe a tsakanin Nijar ɗin, Mali, Burkina Faso da suka haɗa kansu a guri guda. Wannan dai sharhi da muke kawo shi a domin abin da ke faruwa ne a kwana-kwanan nan na rikicin wato ita jamhuriyar ta Nijar da ƙungiyar ECOWAS, da kuma wato yadda wasu manya daga cikin ƙungiyoyin wato suke fusata da jamhuriyar ta Nijar cewa babu magana cire mata takunkumi. To yanzu idan dai muka ajiye maganar takunkumi a gefe, za a iya cewa Nijar ɗin ko da a cire takunkumin ko ba a cire ba, a yanzu haka dai tana samun ci gaba. Don haka wancan takunkumi ba wani abu ne wanda zai shafi wasu abubuwan ba. A Sanata Ali Ndume daga Najeriya, wanda shi ma ya magantu dangane da abin da ECOWAS ɗin ta yi, ya kira shi da wato rashin yi ma ƙasashen na Nijar adalci, domin kuwa a yanzu haka ba Nijar ce kaɗai ba ke ƙarƙashin mulkin soji, amma dai za a iya cewa ita ce ƙasar da ECOWAS ɗin ta fi takura mawa da kuma matsa mata. Ƙasashen Mali, Burkina Faso su za a iya cewa sun daɗe wato akan wannan tsari, kuma har ma suna ƙoƙarin su ma raba kayansu da ƙasashen Faranshi gaba ɗaya, da kuma wato kyautata a wato dangantakarsu tsakaninsu da maƙwabtakansu ta hanyar kasuwanci da sauran abubuwa. Ana ganin wannan shine ma babban dalilin da ya sa wato suke ƙoƙarin buga kuɗaɗen kansu wanda zai dinga masu amfani a tsakaninsu.